Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 13 na marubuciya Amira Adam. Alhaji Habibu yana nan zaune cikin tunani wayarsa ta fara ringing. Sunan DPO ne ya fito a saman hannun wayar Alhaji Habibu. Har rawa hannunsa yake yi kafin ya ɗauka. Cikin sauri ya ɗauka da sallama. Daga can ɓangaren aka fara magana. Alhaji, mun samu nasarar kamo yaran da wayar Hajiya Iya take hannunsa, shi da wani abokinsa. Mun tambaye su ina Hajiya Iya, kowannensu ya ce mana ba su san inda take ba. DPO bai gama magana ba Alhaji Habibu ya katse shi. Abokina, bari na ƙaraso, maganar nan ba za ta yiwu ta waya ba. Ina son ganin yaran amma kar a taɓa jikinsu don Allah. Kar a doki mutum ɗaya daga cikinsu, bari na zo. Bai jira abin da DPO zai ce ba ya katse kiran, a gurguje ya tashi yake kawai ya ɗauka, har harɗewa yake yi kafin ya fita gate. Iyalansa duk suna falo, ganin yanayin da ya fita ya sa mami kiransa Khalid ta shaida musu. Su ɗin ma ba su daɗe suna waya ba suka ce mata ta katse, za su kira mahaifin nasu su ji halin da ake ciki. Alhaji Habibu yana fitowa mota ya ɗauka ya fita, gudu yake kamar zai tashi sama, har ji yake kamar baya sauri, yana ganin Sharaɗa ta ƙara nisa. Ikon Allah shi ya kai Alhaji Habibu police station ɗin Sharaɗa, ko fakin bai ƙarasa ba ya fito daga motar da sauri ya shiga ciki, ko kallon gabansa ma baya yi. Take Alhaji Habibu ya ɗaga kai yake kallon Kofur Musa yake cewa, ina DPO yake? Wajen shi ya zo. Ina fata yana ciki ko? Tun Musa bai ba shi amsa ba suka ji maganar DPO yana tunkaro wajensu, da alama waya yake. Ƙarasowarsa gurinsu ya yi daidai da gama wayarsa. Hannu Alhaji Habibu ya mika masa suka gaisa, kai tsaye cell ɗin da aka rufe su Lawali nan suka nufa. Fitila aka kunna sannan aka sa key aka buɗe. Ai kuwa Audi na arba da Alhaji Habibu ya wani zabura ya fito. Tsawa DPO ya buga masa ba shiri, gaba ɗaya 'yan cell ɗin kowanne ya nutsu. Sai soshe-soshe suke suna kaɗe sauro, ga zafi da yake ɗanye musu. Sauƙin ma da magariba an kawo wa su Lawali abinci saboda Alhaji Habibu ya ce kar a yi musu horon yunwa. Hakan ne ya sa ya ba da kuɗi ya ce a sai musu abinci da ruwa su sha. Lawali da Audu na gefe suna muzurai sai ɗan shaye-shayen da aka kawo musu gefe ɗaya kuma wasu matasa ne su ma kowannensu ya yi zuru-zuru. Ɗaya daga ciki ya fi kalar 'yan shaye-shaye, ƙafarsu na ɗaure da ankwa. Umarni DPO ya yi musu da su fito, ai kuwa jikinsu har rawa yake suka taso. Lawal ganin an fitar da waɗanda suka zo a bayansu ya sa shi fashewa da wani marayan kuka. Audu ne cikin baƙin ciki da takaici ya ce, don Allah idan ma ba za a fitar da mu ba ko maganin sauro ne a ba mu. Wallahi gaba ɗaya jikina ya nune da cizon sauro. Alhaji Habibu ko ta kansu bai bi ba, suka nufi wani guri da aka ajiye kujeru masu ɗan dama-dama, a wajen suka zauna. Suka sa matasan suka zauna a ƙasa, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Kai, ya sunanka? Alhaji Habibu ya kalli ɗan gajeren ciki mai yanayin 'yan shaye-shaye yana tambayarsa. Idanu a lumshe ya ɗago kai yana magana da alama bata gama sakinsa ba ya ce, sunana Sarari. Kallonsa Alhaji Habibu ya ƙara yi sannan ya ce, a cikin ku waye wayar Hajiya take hannunsa? Ni ne, Sarari ya ba shi amsa. Ina mai wayar take? Alhaji Habibu ya tambaye shi. Ya ce, Allah ni fa kawai waya na san na siya amma ban san labarin wata mai waya ba. Wallahi tun da na zo.
Suke tambaya ta, na ce musu ni ban san wace ce mai wayar ba, sai dai ko a tambayi Sarkin Jagwal tunda shi ya kawo min wayar na siya. Ya ƙara maganar yana kallon wanda ya ambata da sunan Sarkin Jagwal. Izina gare ku masu siyan wayar hannu, ya kamata ku san a wajen wanda za ku dinga siya, ku tabbatar da cewa ba wayar sata ko fashi ba ce. Domin wasu daga cikin masu sai da wayar hannu wayar sata ake kawo musu su saya kuma su saida wani, idan matsala ta biyo baya kun ga dai da kake kai ma kana ciki. Yanzu misali idan wayar fashi ce aka yo ko aka kashe mai wayar aka sayar, kai kuma ka sayo fa, to fa ana yin tracking ka kwana a ciki, domin idan aka kama ka sai dai ka fito da wanda ya sayar maka, shi ma a nemo wanda ya saya a wajen shi. Allah ya tsare mu ya kare mu daga mummunar ƙaddara. DPO kallon Sarkin Jagwal ya yi ya ce, "Kai ina ka kai mai wayar nan tunda ya ce a gurinka ya siya?" Inda inda ya shiga yana kame kame, wani wawan mari DPO ya sakar masa yana faɗin, "Za ka yi bayani ko ba za ka yi ba?" Kuka ya fashe da shi yana roƙon DPO da ya yi haƙuri. Alhaji Habibu magana ya ƙara masa ya ce, "Ina ka ajiye mai wayar kuma ya aka yi wayar ta ta zo hannunka har ka saida wani?" Goge hawayen da ya zubo masa ya sannan ya fara magana. Sunana Sarkin Jagwal, amma na ainihi sunana Jamilu, a garin Badima nake. Ranar Lahadi muka hau mota da wata tsohuwa na zauna a kusa da ita, tsautsayi ya sa na ɗauki wayarta da take cikin jakarta. Kuma wallahi yallaɓai ba halina ba ne, tsautsayi ne. Ya ƙare maganar yana fashewa da kuka. Cikin tsawa DPO ya ce, "Wato ba za ka yi bayanin inda mai wayar take ba kenan. Kai Sajan Bulus, ku je da shi ya yi muku bayani." Tun kafin DPO ya kai ƙarshe aka zo aka figi Sarkin Jagwal yana ihu yana magiya. Allah ka shirya mana zuri'a da kuma dukan musulmai. Allah ya kare mu da ɗaukan abin da ba namu ba. Ubangiji masu yi kuma Allah ya ganar da su ya shiryar da su su daina. Wani folis shi ma ya zo ya ja sarari aka mai da su cikin sel. Ɓacin rai da baƙin ciki ya cinkushe wa Alhaji Habibu. Fargabarsa ɗaya kar Hajiya Iya ko tana cikin mummunan hali. Idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajir, ganin yanayin da yake ciki ya sa DPO ya fara kwantar masa da hankali, sannan ya ce ya ba su zuwa nan da awa guda, wataƙila in ya ji wahala zai yi bayani. Alhaji Habibu ya ji daɗin wannan bayani, yana nan zaune cikin zuciyarsa yana saƙa da warwara ya ji sallamarsa Amir su wajen huɗu, wato manyan 'ya'yansa. Da sauri suka ƙaraso wajensa suna tambayar ko akwai wani labari. Abin da ya faru ya sanar da su, jikinsu duk ya mutu, musamman da suka ga yanayin da mahaifinsu yake ciki. Bai damuwar tasu suka yi suka dinga bashi baki suna gaya mai kalamai masu tausasa zuciya. A ɓangaren Hajiya Iya kuwa a gajiye suka ƙarasa gidan Musa, kasancewar da 'yar tafiya ba ɓangaren gidan mai gari ba ne, daga ɗaya tsallaken titin ne. Suna shiga gidan suka samu Larai na surfen gero. Da saurinta ta ƙaraso ganin mai gidanta tafe da baƙi tana faɗin, "Sannunku da zuwa malam, baƙi muka yi ne, maraba lale, ku shigo." Baƙi ne, a ba su fura su sha, bari na kewaya, idan sun huta sai in shigo miki bayani. Larai da karramawa ta karɓe su a wata rumfa ta shimfiɗa musu babbar tabarma cikin ruwan cikin randar ƙasa mai sanyi ta kawo musu da mutai. Kafin ka ce miyar ta dama fura ta kawo musu. Ita da Hajiya Iya duk hankalinta baya jikinta, gaba ɗaya ji take kamar a kan ƙaya take, duk da ta ji daɗin irin tarbar da aka yi musu. Idan ka kalli fuskar ta in ban da yaƙi babu abin da take. Bayan wani lokaci Haruna ne ya shigo gurinsu, zama ya yi a can gefe suka gaisa, idanunsa ƙyam suna kan jakar Hajiya Iya. Bayan sun ɗan taɓa hira ya tashi yana faɗin, "Iya, bari a shigar da kayan ku ciki mana kafin shi yaya ya dawo, kun ga Kwa ƙara samun dama sosai. Karab Hajiya ta katse shi, ya ba yaro, wani sarari za mu ƙara samu? Mu da ba zama muka zo yi ba, jira muke ɗan uwanka ya dawo in ji ko da lambar Habibu a wajensa. Kamar mai jin haushi ai kuwa cikin tsiwa ya ce, ai shi kenan, sai ku yi ta jiran nasa har ya dawo. Daga ƙarshe har yana sakin guntun tsaki ya yi gaba yana gunaguni. Idanu suka bi shi da shi suna mamakin abin da ya musu. Ɗan tsoho ya sha fura yana ga iska na fulfula shi, nan da nan bacci ya yi awon gaba da shi. Suna nan zaune Hajiya Iya da Yusuf suka ji sallamar Musa. Zama ya daga gefe, bayan sun ƙara gaisawa Hajiya Iya ta fara magana. Bawan Allah, mun gode ƙwarai da yanda aka karrama mu. Allah ya saka da alheri, amma dan Allah ka taimaka idan da wani bayanin da Habibu ya yi maka ka yi min ko na ji daɗi. Ya ce eh to, ya bani lambar wayarsa da kuma hotonki, sai ihsani da ya min. Lambar wayar ya ce idan an ji labari ko ƙishin ƙishin akan maganarki ko da flashin ne ya ce in yi masa, ni kuma ya kuma karɓi lambata. Hajiya Iya ɗan murna ta kuma yi ta zuba ruwa kamar ta zuba ruwa ƙasa ta sha bakin ta har kunne, har ta kasa ɓoye farin cikinta, cikin zumuɗi ta ce, don Allah yaro kira min shi. Allah ya saka maka da gidan aljanna. To takardar da ya ba mu da hoton naki yana hannun Haruna, da yake ɗazu ban fita ba da wayata, amma bari na tura yaro ya kira min shi. Ke Larai, ina Tsahare? Ya ƙwala wa matarsa kira. Malam Tsahare ta je ɗebo min ruwa, amma na san ta kusa dawowa. Suna cikin maganar kuwa Tsahare ta yi sallama da ruwa a ka. Aikenta Musa ya ce ta je bakin rumfar kasuwa ta kira Haruna da nan ne wajen zuwansa. Da sauri Tsahare ta je ta kira Haruna, ba jimawa suka shigo tare. Tambayarsa Musa ya takardar gurinsa da hoton Hajiya Iya, ɗan jin kaɗan ya sannan ya fara magana. Yaya wallahi tana cikin shago a aljihun wandona, na manta da na wanka ban ɗauko ba. Gashi Isiya ya rufe ya tafi hayin Malam Audu, mukullin na wajensa. Cikin zuciyarsa kuwa faɗi yake, tabɗin yaushe zan ga samu in ga rashi bayan wannan danƙwaleliyar jakar da gani ba za ta rasa motsi ba. To wallahi sai kun kwana yadda zan samu in bi dare in yi gaba da ita, yake faɗa. Dogon tsaki Musa ya shiga yi wa ɗan uwan nasa faɗa yana ba wa Hajiya Iya haƙuri. Hajiya Iya baƙin ciki ya ƙara cika ta har ta kasa magana. Kallonta ya ce, Iya kar ki damu, bayan magariba insha Allah zai dawo, baya wuce magariba. Ni da kaina zan je in karɓo lambar in kira muku shi. To kawai Hajiya Iya ta ce masa ta je gefe ta kishingiɗa. A police station kuwa ba ƙaramin ganawa sarkin Jagwal azaba aka yi ba, ya fita a hayyacinsa. An yi masa wal mukalafatu, da ƙyar yake takawa lokacin da aka ƙara fito da shi. Jikinsa duk ya yi tsami, tambayarsa aka ƙara yi. Amsar da ya ɗaya ce irin wacce ya bayar da farko. Su Lawal kowannensu ya yi tsiro a lungu ganin irin azabar da ake wa sarkin Jagwal. DPO ne ya kalli Alhaji Habibu ya ce, abokina kar ka damu. Ba mu zuwa nan da gobe, ina jin bai ji jiki ba ne, zai faɗi inda Hajiya take. Ka kwantar da hankalinka. Ya ce, to shi kenan, na gode ƙwarai. Ina son a fito da su Lawali da Inna Zainabu tunda an samu wanda yake da masaniyar inda Hajiya Iya take. Alhaji Habibu ya faɗa fuskarsa cikin damuwa. Fito da sa'an sai aka yi su Audu murna ji suke kamar ranar sallah, sai godiya suke zabga Alhaji Habibu. Motar sai ya umarce su da su shiga yau DPO sallama ya figi motar suka wuce. Tun da magariba ta doso Hajiya Iya ta kasa nutsuwa, idanunta suna kan ƙofa, duk motsin wanda ta ji zai shigo sai ta waiwaya ta kalli gurin.
Ɗan tsoho da ke gefen bishiya ya kallara bakinsa da murmushi ya ce, "Su Hadizatu baki har kunne ana murna za a je a ga Habibu." Kallonsa ta bata ba shi amsa ba, ta ci gaba da 'yan kalle-kallenta kamar wanda aka ƙara tsunkula. Ya ƙara kallonta ya ce, "Hadizatu, ni fa abin da ya sa kika ga na ki tafiya na biyo ku, wata shawara na yanke." Karab Yusuf ya tsomo musu baki. "Wace shawara ce, baba?" Ya ce, "Eh to, ni kan maganar gaskiya ƙafa ta ƙafar Hadizatu, don akwai wani abu da yake ta min yawo a raina kuma na tabbata zai zame mana alheri ni da ita." Dariya Yusuf ya shiga yi yana kyakyatawa har da riƙe ciki. Cikin zolaya ya ƙara zolayar ɗan tsoho da Hajiya Iya. "Ni fa baba, da farkon hawa mota ta na ɗauka matarka ce don kun yi bala'in burge ni, har ina fatan ni ma idan na yi aure ni da matata mu kasance kamar ku har tsufanmu." Zuciyar ɗan tsoho ta sar wani murmushi ya ƙara saki sannan ya ce, "Yaro kenan, ashe kai ma ka hango abin da yake cikin raina. Gashi tun da na ga Habibu na ji ya kwanta min a zuciyata, ji nake kamar ni na haife shi, na san idan na masa bayani shi zai fahimce ni." Hajiya Iya da kamar ba za ta yi magana ba, amma ganin ɗan tsoho sai zance yake kamar ya ƙone aka yasa ta yin magana. "Dan Allah me yasa kai idan kana magana kamar ƙaramin yaro, kai fa ka ce gurin jikokinka za ka je, kawai da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi kamar muna garin gaba-gaba, sai kawai ka ɗebi jiki zugui-zugui ka bi ni mu tafi. To ba Habibu ba kowa za ka gaya wa duk abin da yake cikin zuciyar taka, sai dai ka yi ta faɗa." Hajiya Iya na gama maganar ta tashi ta ɗau buta, kasancewar ana ta kiraye-kirayen sallah. Da ido dukan suka bi ta. Ɗan tsoho wannan karan ya ji haushi, shi ba haka ya so ba, amma ya lura Hajiya Iya akwai ta da taurin kai. Ni kan a zuciyata na ce kai sai yanzu ka san taurin kan Hajiya Iya, tunda Habibu na ta tafiya ta kafe gashi nan dai ta ɗaga hankalin bawan Allah. Yusuf dariya har son subuce masa ta yi, ya maze ya ce wa ɗan tsoho, "Yanzu baba, tsakani da Allah yaushe ka ƙarewa Habibu kallo da har ka ji ya shiga zuciyarka? Ko ni da na fi ka ƙwarin ido ba na shaida kamanninsa ba, dan dai dan ƙwaleliyar motarsa ce ka ƙarewa kallo har ka ji ya shiga zuciyarka." Ɗan guntun tsaki ɗan tsoho ya sannan ya ce, "Kai kam wannan yaro an yi jarababbe da bin ƙwaƙƙwafi, kai ko tusa mutum ya yi sai ka kafe shi da tambayoyi. To idan ma motar tasa na gani me a ciki? Nan da ɗan lokaci ni ma za ka ji labarin an fara tuƙa ni a cikin irinta bayan aurenmu da Hadizatu na." Kai kam ɗan tsoho an yi kwaɗayi, an ce ba a yi amma an ce ba a yinka amma kana tura kanka. Wannan karan Yusuf dariya yake har da riƙe ciki ganin irin son abin duniya na ɗan tsoho ƙarara a fili. Lallai matar Larai matar Musa tana gefe tana jin su ita ma har suka bata dariya sosai. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.